Na'am. Na'am. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, حسبنا الله ونعم الوكيل وعلى الله ربنا توكلنا. Kullum dai kamar yanzu suke ɗaukewa kenan, da ana ɗan barinta ta kai ƙarfe 7 ma, haka yanzu ƙarfe 6 kenan suke ɗauke ta. Eh, a jiya ma sun ɗauke ta, ko ta ɗan jima jiya? Jiya ma ba mu ƙarasa ba nake ji ko? Ayyo, eh to, eh jiya sun kata da wuri. Na'am. Na'am, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du. To muna cikin Sunan Tirmidhi, sannan muna cikin abwaab tahara. Za mu tashi babi na 41, shine babun fi ma yuqalu ba'da alwudu'i. Haka ne, babin abin da ake faɗe bayan an gama alwala, zikiri, an gane ko addu'a da ake yi ko zikirin da za a yi bayan an gama alwala, shine fi ma yuqalu. Zai maka bayani, zai kawo ma hadisai da ake faɗe, abin da ake faɗe ba'da alwudu'in, bayan alwala. حدثنا جعفر بن محمد بن عمران الثعلبي الكوفي حدثنا زيد بن حباب عن معاوية بن صالح عن ربيعة بن يزيد الدمشقي عن أبي إدريس الخولاني وأبي عثمان عن عمر بن الخطاب، لقى عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال، سيدنا عمر يتي قال رسول الله، النبي صلى الله عليه وآله وسلم يا فدا يا man tawadda'a, wanda diye alwala, fa ahsana alwudu'a, yi alwala mai kyau. Mun ji dai ma'anar alwala mai kyau shine al-itimamu a can, shine al-isbagu, al-isbagu wal ihsanu, ma'ana mutum ya zo da alwala cikakkiya, an gane, kowane gaba a yi shi uku uku, ba ɗaya ɗaya ba, ba bibi ba, an gane, kuma a yi shi bisa kaifiyar yadda annabi yake yin alwala. Malam, shine ma'ana alwala mai kyau, ya zo da wajibai, ya zo da sunnoni, an gane ko, ya zo da abin da ake ce musu mustahabbai a alwala, duk ya zo da su. Sun maƙala, sannan idan yi alwala mai kyau ɗin ya gama, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Ashhadu, na shaida, an la ilaha illallah, babu abun bauta da cancanta sai Allah, wahdahu, shi kadai, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Wa ashhadu, na tabbatar, na shaida, anna Muhammadan, haƙiƙa annabi Muhammadu abin yabo, abduhu, bawan Allah ne, wa rasuluhu, jakadan Allah ne. Allahumma ja'alni, Allah ka sanya ni, minat tawwabina, daga cikin masu tuba, wa ja'alni, Allah ka sanya ni, minal mutatahhirina, daga cikin masu tsarkaka, ma'ana masu yin alwala kenan, an gane, masu tsarkake zuciyarsu da tsarkake jikinsu. Idan mutum yayi wannan zikirin, yayi alwala mai kyau, sharadi na farko kenan, kun ji dai alwala mai kyau. Sharadi na biyu, yayi wannan shahada din, futihat lahu thamaniyat abwabil janna, za buɗe ma kofofin aljanna guda takwas. Yadkhulu min ayyiha sha'a, zai shiga wacce ya ga dama daga ciki. Ai ba zai shiga ta kowace ƙofa ba, in ji malamai.
Suka ce ai ba yadda za a iya shiga ta kowace ƙofa, amma suka ce karramawa ce da girmamawa. Ai wannan karramawa ce, kai malam, wannan abu kalala tana da yawa. Girmamawa ce, yana nuna girmama ka a buɗe ma ƙofofi guda takwas, ƙofofin aljanna kenan. Wasu suka ce ƙofofin aljanna takwas ne, wasu suka ce sun fi haka. Inda aka gano sun fi haka, akwai ruwa da aka ce futihat lahu samaniyatu abwabin, sai aka ce minal janna. Akwai ruwayar minal janna, ƙarin minal janna, sai malamai suka ce ina nuna mana ƙofofin suna da yawa, saboda min ɗin nan min ce attabaidiyya. An gane, wasu ƙofofi guda takwas na aljanna, ina nuna mana kenan akwai me, akwai wasu ƙofofin, saboda an yi amfani da min, ka ringa ganewa. Ita min ana ce mata attabaidiyya, akwai min albayaniyya, attafsiriyya, duk muna da ita da take nuna mana wannan kaɗan kenan, shine min attabaidiyya. Wasu kuma wasu suka ce a'a, anan kalli mana samaniyatu abawabil janna, ƙofofin aljanna guda takwas, kaga sun nuna mana takwas ne kawai, ba ainihin wato ba su haura takwas ba ana, tunda ba a sa min ba da take nuna mana tabaidiyya. Ɗaukaka ce, daraja ce, girmamawa ne a buɗe ma ƙofofi ga sunan guda takwas. Akwai ruwaya da ta zo cewa in mutum mai azumi ne za a buɗe ma ƙofa arrayyanu. To kaga ai ƙwaya ɗaya ce, tsababin azumi ne. Amma wannan sakamakon kayi alwala mai kyau, jama'a ku ji falalafa, sannan kana gamawa ka yi wannan ainihin shahada ɗin, to za a buɗe ma ƙofofi guda takwas don girmamawa, don karramawa, don ɗaukakawa, ka shiga wacce ka ga dama. An gane, in ji malamai suka ce ƙofofin nan akwai ainihin babul imani. Ban ga dai nasi a kai ba, amma Mubarakfuri ya kawo, wasu ma malaman din naga sun kawo, sun ce ƙofofin nan guda takwas akwai babul imani, wato ƙofa ta imani. An gane, idan mutum yana da imani zai shiga aljanna. Akwai babu salati, akwai babu siyami, akwai babu sadaqati, suka ce akwai babul kazimina lagaiza, sannan akwai babu radina, sannan akwai babu taubati, sannan akwai babul jihadi. Kaje su guda takwas kenan. Wannan ƙofofi guda takwas, akwai ƙofa ta imani, akwai ƙofa ta sallah, akwai ƙofa ta azumi. An gane, ma'ana masu azumi ne kenan ko za su shige ta ko. Akwai ƙofa ta sadaka, akwai ƙofa ta masu haɗiye fushi, su ne alkazimi na lagaiza, masu haɗiye fushi. Sannan akwai ƙofa ta wanda suka yarda da dokokin Allah, suka yarda da irin jarraba da Allah ya musu, arradina kenan, wanda suka yarda da hukunce-hukuncen Allah, suka yarda da duk al'amuran Allah. Akwai ƙofa ta tuba, masu tuba, masu barin sabo da zunubi. Akwai taubatul, babu jihadi, shi ne ita ne ta ƙarshe, yaƙi, yaƙi. Kaga dole mutum yana ƙulla niyya a zuciyarsa ma lallai da buƙatar kai yaƙi, dan an ce kar ka je wa Allah baka taɓa yaƙi ba, baka ƙulla niyyar kana son kai yaƙi ba. An gane da kyau ko? Ƙofa ta jihadi. Waɗannan su ne ƙofofi guda takwas ɗin kamar yadda malamai suka faɗa, su za a buɗe don karrama da girmamawa. An gane, a ce zaɓo ta ga dama, yake nan ka zaɓo ta ga dama, wataƙila a kallon ka kai da kanka ka ga wannan tafi burge ka, ko tafi wannan kyau, ko tafi wannan girma, ya kai dai ka zaɓo ta ga dama ka shiga. Wallan wannan falala ce, wannan ɗaukaka ce, wannan daraja ce. Malamai suka ce wannan hadisi ya tabbata, ya inganta, don Imamu Muslim ma ya fitar da shi. Amma Imamu Muslim iya wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, iya nan ya tsaya, iya nan ne inda ya tabbata din. Ma'ana biduni ziyadati waj'alni min at-tawwabina waj'alni min al-mutatahhirina. Sai dai wasu malamai sun ce wannan ziyadar ta tabbata, ita ma ta inganta. An gane, kamar yadda Albani ya inganta ta. Amma wasu malaman sun ce a'a, bata inganta ba, domin dai da isnadin daiwa, isnadin dai Imamu Turmuzi ne dai ya inganta, amma Albani ya bi diddigi ya kawo waɗansu isnadan ma wanda ba wannan isnadin na Imamu Turmuzi ba da waɗannan shawahidu ɗin. Sai Albani ya ce wannan ziyadan ma ta inganta, ya inganta ta a cikin Silsilatul Hadisi Sahiha da hadisin da ya zo inganta ta sahihi da zai yi wa Sunan Turmuzi ɗin. An gane, ya inganta ta da ta sahihi da zai wa ainihin wato Sunanin Nasa'i, ya inganta wannan ziyada ta waja'alni min at-tawwabina waja'alni min al-mutatahhirina. Qala Abu Isa, Abu Isa yace wa fil babi, a wannan babi, ana Anasin, an karɓo hadisi daga Anas irin wannan dai ko, wa Uqbata bin Amirin, da Uqbata dan Amirin. Qala Abu Isa, Abu Isa yace hadisu Umara, hadisin nan na Sayyidina Umar, qad hulifa Zaid bin Hubabin, an saba wa Zaid dan Hubabin, malamin sa kenan na biyu ko, Daga Ja'far bin Muhammad bin Imran Thalabi al-Kufi, ga can ya ce haddasana Zaid bin Hubabin. Fi hadha al-hadisi, a wannan hadisi, kale ya ce warawa Abdullahi bin Salihin, Abdullahi bin Salihin ma ya rawaito wa gairuhu da waninsa, an Muawiyata, daga Muawiya bin Salihin, an Rabi'ata, daga Rabi'ata bin Yazida, ana bi Idrisa, daga Abi Idrisa, an Uqbata bin Amir, kaji ko, daga Uqbata dan Amir, daga kuma me shi kuma an Umar, daga Sayyidina Umar. Sannan an ƙara samu wa an Rabi'a, daga Abi Rabi'a, wa an Abi Usmana, daga Abi Usmana, an Jubairin, daga Jubairu bin Nufairin. Kaga malamai uku kenan can, Uqbata bin Amir nan, Jubairu bin Nufairin, diddai daga Umara, an gane, daga Sayyidina Umaru. Yace to an samu saɓani a cikin su, akwai wanda shine ya ce waje anni min at-tawwabin din, waje anni min al-mutatahhirina. Sai ya ce wa hadha hadisun fi isnadihi ittirabun, a cikin sa an sami ittirabi kenan. Wala yasihu anin nabiyyi fi hadha al-babi Kabiru sha'anin. Malam ya ce ba a samu wani ainihin wato wani sha'ani, wani hadisi mai girma ba da ya nuna ya inganta a wannan babi in ba wannan babi ba. Malamai suka ce wannan kalma da Imamu Tirmidhi ya faɗa akwai nazari. Domin me? Domin Imamun Nasa'i ya fitar da ruwaya ingantacciya ita ma, ina fata an gane, hadisin da ya kawo a cikin Amalul Yawmi wal Laila, Amalul Yawmi wal Laila, shi ma kuma ya tabbata ya inganta, da ya rawaito mana hadisi daga Abu Sa'idin al-Khudri, shi kuma ya ce annabi ya ce wanda ya gama alwala ya ce subhanallahi wa bihamdihi, ko subhanaka allahumma wa bihamdika, ko ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika, to za a ɗau wannan aiki nasa a rubuce shi a cikin wata takarda, an gane, a yi mata sitamfin, a nannaɗe ta, ba za a buɗe ta ba ranar tashin alkiyama. Shi ma wannan ya tabbata, wannan hadisin ya inganta, an gane, ina daga cikin zikirin da ake bayan an gama alwala, an gane. To a nan wajen ya kuma bawan Allah nan zai ce babu wani hadisi da ya inganta in ba wannan ba, Kabiru sha'ani. Ana ganewa da kyau ko? Dan haka wancan hadisi shi ma ya inganta na Abu Sa'id al-Khudri, wanda Imam An-Nasa'i ya inganta shi a cikin littafin sa Amalul Yawmi wal Layla. Dan Allah kuna ganewa jama'a, shine cewa subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Kafaratul majlis dai ko? Ita ce zikirin kafaratul majlis ko? To banda zikirin kafaratul majlis ta tabbata, zaka iya wannan zikiri yayin da ka gama zama a gurare ko ka tattauna a majalisi ne na karatu ko majalisi ne da kuka zauna kuka yi shira, idan kun tashi ka rufe da wancan zikirin, ka rufe da wancan tasbihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. To kuma ya ƙara tabbata ya inganta idan an gama alwala, yana daga cikin zikirin da ake rufewa da shi. Shine abin da nake so nuna mana. Dan Allah an gane ko?
Za a iya biyun da waccan.
Eh, a'a, abin da aka fi so wajen jikon kai wannan. Kun ga kana abin da yake tambaya, wai kai ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma ja'alni, bayan ka ƙara yin wancan. A'a, abin da malamai suka fi so, an ce an fi son ka rinka yi, ka rinka nau'antawa. Wani jikon in kai a wannan alwalar, wani jikon sai kai a wannan alwalar, wani jikon in kai a wannan alwalar, wani jikon sai ka ɗau wannan kai. An fi son haka. Dan Allah ana gane, amma ba sunna ba ne zikirin gaba ɗaya a ce za a jero a zakaran da aka koya ma a babi na tanawu'i, a inda nau'antawa ake yi, ka ce bari ka kawo nau'o'in guda biyar a lokaci guda, wannan ba sunna ba ne. Kamar yadda an gane wato Hassan Sadiqo Hassan Khan, Sadiqo Hassan Khan ya faɗa a cikin Nuzulul Abrar min kalami Sayyidul Abrar. Da Allah ana ganewa, littafi ne da ya kato akan addu'o'i da zikirai, an gane, wanda suka tabbata suna annabi ya kawo, abin da ya faɗa kenan a cikin littafin. Malam ya ce wa Abu Idris, Abu Idris lam yasma' min Umar, bai ji shay'an wani abu ba min Umar, daga Sayyidina Umar. To amma kuma akwai inda ya tsallake, ya ce daga Sayyidina Umar, an gane, ya ce kai tsaye ji daga Sayyidina Umar. Alhali in ya ce daga Sayyidina ya ji daga Sayyidina Umar, hadisin ya zama mursali kenan. An gane, ala ayyi halin jama'a, hadisin nan ya tabbata ya inganta, an gane, daga ruwayar Muslim, amma babu ƙarin waj'alna minat tawwabina, Allahumma ja'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirina, babu wannan ƙarin. Illa wannan ƙarin, kamar da na gaya ma, wasu malaman sun inganta ta, idan ka yi ba matsala.
Kamar ainihin babban malaminmu, an gane, a Sheikh Albani ya inganta ta cikin Silsilatul Ahadith Sahiha da shauran littattafai, an gane. Sannan malamai sun ce babu wani zikiri da ya tabbata ya inganta a farkon alwala in ba ashhadu an la ilaha illallah ba, in ba bismillah ba kai a farkon alwala. Babu wani zikiri da ya tabbata a farkon alwalarka da za a yi ka ce bismillahi. Mun yi wannan, ba ku manta ba, a littafin nan ma a farkon karatunmu mun yi. To shine zikiri da ya tabbata yayin da za a alwala a ce bismillahi. Suka ce babu wani zikiri da ya inganta, an gane, yayin da aka gama alwala sai ashhadu Allah ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Allahumma ij'alni min at-tawwabina waj'alni min al-mutatahhirina. Sai kuma hadisin can na Abu Sa'id al-Khudri wanda Imamun Nasa'i ya inganta shi, ya rawaito shi a cikin Amalul Yawmi wal Laila nasa, ba fa na ɗalibinsa ba, Ibn Sunni shi ma yayi nasa, kamar da na gaya muku, Ibn Sunni ma yayi nasa. To shi ma wannan hadisi malamai sun tabbatar da ya inganta. To waɗannan su ne kaɗai addu'o'in zikirin da suka inganta suka tabbata. Duk wani zikiri bayan wannan, in ji Shehul Islami Ibn Qayyim a cikin littafinsa Zadul Ma'adi da shaurar littafan malaman hadisi, sun ce ba wani zikiri da ya tabbata da za a ce akwai zikirin da za a in za a yi kurkurar baki, akwai zikirin da za a in za a wanke fuska, akwai zikirin da za a in za a yi shaƙa, da in za a yi kurkura, in za a wanke hannu, an gane ko, in za a yi shafar kai, in za a wanke kafa. Za a ga wasu littafan duk suna kawo wannan zikirin kada ka yi. Ba wani ƙwaya ɗaya da ya tabbata ya inganta. Waɗanda suka inganta gashi yanzu na gaya ma: bismillah a farkon alwala, kana ɗebowa ka ƙulla niyya ka ce bismillahi, shikenan. Kuma ba wani zikiri da za a ƙara yi sai idan ka gama tsab da tsab, sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ka iya wannan ƙarin Allahumma ja'alni min at-tawwabina waj'alni min al-mutatahhirina. In ka ga dama sai ka ce subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka wa atubu ilayka. Shikenan. Allah ka datar da mu. Babu, ina jin kamala.
Akwai ƙarin da ake na wajen
Min ibadika salihin, wannan ba inda ta tabbata, la asala lahu, wannan ba shi inda ta tabbata. Iya nan shine inda ya tabbata, shine kuma wanda Albani ya inganta. Kun gane ko? Eh, ni ma manta ne ban faɗa ba. Akwai inda zaka ji a wani kuma ana cewa waj'alni min ibadika salihina, iya nan kuma kai ainihin bracket in ka gan shi a ko ina, ko a nan ka gan shi yanzu, ina fata an gane. To babu inda wannan shi ma ya inganta, babu inda malamai suka ruskar da shi suka inganta shi. Amma nan ƙarinin waj'alni, Allahumma ja'alni min at-tawwabina, an samu kamar da na gaya ma wasu malaman sun inganta shi. Babun fil wudu'i bil muddi. Babu. Wa alaikum assalam. Alan najinka. Shi ma bai inganta ba. Eh, hadisin Ummu Salama kenan yake nufi. In an gama lawala a daga hannu sama, daga haddin sama, shi ma bai inganta ba. Don Allah kuna gani da kyau ko? Eh, malam, Allah ya saka da alkhairi. Shi ma daga hannun nan an gama alwala a daga hannu sama a kalla ko, shi ma Albani ya zagaye wannan ruwayar, ya ce munkara ce, shi ma bai inganta ba. An gane, kurin addu'a ce ta inganta kawai. In an gama ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ka daga idan ka sama, ka daga hannunka, wannan bai tabbata ba. Babun fil wudu'i bil muddi. Babun in za a yi alwala a yi da mudu, mudu ɗaya. In za an gane, in za a yi wanka a yi da sa'i ɗaya. An gane, shi ma wannan ya tabbata annabi yana yi. An gane, ya tabbata annabi yana yi, amma ba ana nufin a haddade ma ba ne, kamar yadda Imamu Tirmidhi zai gaya mana, a ce lallai yanzu abin da ya tabbata sunna ko ya zama wajibi in za ka yi alwala, ka yi alwala da kamar gwangwani guda, don a mudun nabi zai kamar gwangwani haka, gwangwani na alwala. A ce lalle in za ka alwala he da gwangwani na alwala, kamar gwangwani ko kuma kamar mudu ɗaya. Lalle in za ka yi wanka sai kamar ruwa mai cikin kwano ɗaya, shine mudun nabi huɗu, shine sa'i ɗaya. Malam ya ce a'a, ana son a rawaito ma a wani yanayi, a wani jiko, a wani hali annabi yana alwala da mudu ɗaya. Ya danganta da jikinka kai ma, ya danganta da jikin annabi. Shi ma annaban an taɓa samu wani jikon ya yi alwala da sama da mudu ɗaya. An gane, ya yi wanka sama da ainihin sa'i. Sai malamai suka ce wannan malamai sun rawaito ma ne dangane da yadda halayen annabi a wani jikon na alwala, amma ba ana nufin lalle haka za ka yi ba, kamar yadda Imamu Tirmidhi zai tattauna mana. حدثنا أحمد بن منيع وعلي بن حجر قال حدثنا إسماعيل بن علية عن أبي ريحانة عن سفينة، daga Safinatu maula Rasulullah. Sunan mutum ne, ba mace ba ne, sunan namiji ne, bararren bawan annabi ne. Ummu Salama ce.
An gane, ta yanta shi ta ba annabi shi, ta yanta shi kuma ta ba annabi shi. Ta ce yara, ta ce amma da sharaɗi zan yanta ka, da sharaɗi za ka ci gaba da yi wa annabi hidima. Ya ce Allah sarki baiwa Allah, ko baki ce in ci gaba da yi wa annabi hidima ba, yi wa annabi hidima ai wajibi ne. An gane, an ce ana ce masa Safina ne saboda an ga ya ɗau kayan raƙumi. Kaga shi ƙato ne, ƙaƙƙarfa ne, kayan raƙumi, kayan da raƙumi ya kamata ya ɗauka, ha ga ya ɗauka a wata tafiya, shi ne ake ce masa Safina. Ina fata an gane, shi ne ake ce masa Safina. Amma an yi saɓani wajen sunansa kamar yadda malam ya faɗa. An gane, ana ce mar Maula Rasulallah Abu Abdurrahman, an yi laƙabi da Abu Abdurrahman. Wasu sun ce sunansa Mihranu. An gane ko, an mallakabi da me? Safina ne, likaunihi hamala shay'an kabiran. An gane, fi safari, ya ɗau abu ƙato mai yawa wanda raƙumi ne zai iya ɗauka, ya ake ce masa Safina, sai ya zama kuma ya fi shuhura da Safina. Amma an yi saɓani a sunansa, wasu sun ce sunansa Mihranu, wasu sun ce sunansa Amiru. An gane da kyau ko? Amma an mal alkunya da Abu Abdurrahman. Ta ce lallai da sharaɗi zan yanta ka, ɗan bai bawan Ummu Salama ne, matar annabi, amma da sharaɗin sai dai kai wa annabi biyayya, ka ci gaba da yi mai hidima. Ya ce wallahi ko baki min sharaɗin nan ba, yi wa annabi hidima ai wajibi ne, yi wa annabi hidima ai dole ne, ki kwantar da hankalinki. Ta ce na yanta ka. Da Allah ana ganewa. To fa shi rawaito mana hadisin nan, hadisi ne sahihi gangariya. Yake cewa annan nabiya, annabi sallallahu alaihi wasallam, kana ya tawadda'u, ya kasance yana alwala. Kana ita take nunawa yana yawan yi kenan. Kana, kana, ku ringa nazari a larabci. Mu mun ce kana, sun ce tufidul istimrara, kai la siyama idza talaha fi'lan mudari'an, idan fi'ili mudari ya bi bayanta, ba fi'ili madi ba. Kamar nan kana ya tawadda'u, ya tawadda'u fi'ili mudari'i ne. To tufidul istimrara, tana nuna yawaita yi. Duk inda ka ji kana, fi'ili mudari ya biyo bayanta, yana nuna abun nan an yawaita yi kenan, mafi yawa, mafi yawan rayuwar annabi. An gane, a wani yawan, a wani lokaci, a wani jiko, annabi yana yawan yin alwala bil muddi, da mudin nabi. An gane, an gane mudin nabi ɗin nan wanda ake auno awan zakar fidda kai da muke da sallah ko sallah karama ko. To wannan mudu din kaga baya fice kamar gwangwani, zaka ce mu ma irin kamar gwangwani. Annabi yana alwala da mudu. Ana son a nuna ma rashin almubazzaranci da ruwa, kamar yadda malamin zai mana babi nan gaba ma, ba a buƙatar kai ta almubazzaranci da ruwa in zaka alwala ko wanka. Wa yaga tasilu, in ji Safina maula Rasulullah, bararren bawan annabi, ya ce mana annabi yana yin wanka bi sa'in, da sa'i. La ilaha illallah. Kwano, in an ce sa'i kuma kamar kwano dai da muke auna awo da muke auna dawa ko gero. Shi kuma mudin nabi din, in ka cika shi guda huɗu zai baka wannan ainihin kwanon. Dan ka cika shi baya dai cika wannan kwanon sosai, amma yana dan cika shi. Shi kuma mudun nabi huɗu shi yake yin aswa'u da larabci. Annabi yana yin wanka da shi. Ana gane karatun da kyau? Wa bil babi, a wannan babi, ana Aisha ta, an karɓo wannan hadisi daga sayyida Aisha. An gane, wa me, wa kuma wa Jabirin, da Jabiru, wa Anasin, da Anas bin Malikin, an gane, da Abdullahi bin Mas'udin ma, duk sun rawaito wannan hadisin. Malam yake cewa qala Abu Isa hadisu Safinata hadisun hasanun sahihun. Malam hadisi ne gangariya, malam hadisi ne mai kyan gaske. Wa Abu Raihanata, can ba ya ce ma ana Abi Raihanata ba, ismuhu, sunansa na gaskiya, can alkunyarsa ce Abdullahi bin Madarin. Wa haka zara abu ahli ilmi, ya ce haka wasu daga cikin malamai, wasu daga cikin ɓangarorin ma'abota ilimi sun tafi akan alwudu'u bil muddi, a ringa alwala da mudin nabi ɗaya. Wal ghusla, sun tafi akan a ringa yin wanka bi sa'i, da sa'i ɗaya. Wa qala ash-Shafi'i, Imam Shafi'i ya faɗa, wa Ahmad, da Imam Ahmad, wa Ishaqu, da Ishaqu bin Rahawayhi, ya ce laysa ma'ana hadha al-hadisi ala tawqiti. Ma'anar fa hadisin nan kakka ɗauka da zafi, ba na nufin fa an haddade ma ba ne, ba ana nufin an iyakance ma ruwan da zaka yi alwala ba yanzu ko ruwan da zaka yi wanka yanzu ba fa. An gane ko? Ba fa ma'anarsa ala tauqita ba fa, ma'anarsa labari ake so a ba mu na yanayi na halaye da annabi yake yi a wani jikon in zai alwala. Amma ba fa ana nufin annahu, cewa lamarin da sha'anin, la yajuzu akasaru minhu wala aqallu minhu. Ba fa ana nufin bai halatta a yi alwala ko wanka ba da mafi yawa daga mudu ɗaya ko mafi ƙanƙanta daga mudu ɗaya.
Daga mafi yawa daga sa'i ɗaya a wankan, ko mafi ƙanƙanta ma daga sa'i ɗaya, ya danganta kai ma da yanayin jikinka. Wa huwa qadaru ma yakfi, ba fa ana nufin wai gwargwadon abin da zai isa ba ne, in ji manya-manyan malamanmu Imamu Ahmad ko da Imamu Shafi'i da Ishaqu ibn Rahawayh, suna ƙara tantancewa dan kada ka ɗauka lallai in za ka yi alwala sai da mudu ɗaya, in za ka yi wanka sai da sa'i ɗaya, ai alwala ba za ta yi wani jikon. An gane, ai sa'in ba zai yi ma wanka ba. Ya ce a'a, malamai suka ce an kawo ma labarin ne yanayin yadda annabi yake yi, amma ba ana nufin shi ma annabi bai taɓa haura haka ba. An gane, ko kuma a ce wani yanayi ne mu'ayyani, kamar yadda Imamun Nawawi ya faɗa, ya ce ajma'atul umma, ce duk malamai sun haɗa kan cewa a alwala ba a ce ga iya ruwan da za a yi alwala da shi ba, ga iya ruwan da za a yi wanka da shi ba, ya danganta kai ma da yanayinka. Za a yi waye gari, zai iya yiwuwa ka fito daga wanka kenan jikinka fes da fes, sai ka ga mudu ɗayan ya ma alwala. Zai iya wa yanzu haka kawo ni kana aikace aikace ma misali, an gane, ko ka yi awo ka tattaɓa ainihin ƙasa da menene, yayin da za ka yi amfani da gwangwani ɗaya, mudu ɗaya na alwala, ba za ka wanku ba, ba za ka fita ba. Zai iya yiwuwa jikinka babu ƙazanta, za ka yi wanka sai mudu ɗaya, buta irin ruwan nan na buta ƙato nan ya ga ishe ka wanka, wankan janaba ko wankan tsafta ɗin. An gane, zai iya yiwuwa ka wuni ka shiga ƙura, an gane, ka yi ƙazanta, dole sai ka ɗebi ruwa rabin botiki sannan zai ishe ka. Dan Allah ana ganewa, akwai yanayin da sai ka ɗebi ruwa botiki guda sannan zai ishe ka. To duk wannan irin yanayin shi ya kamata kai ma ka rinka tsarawa a rayuwarka. An gane, amma a nan ba wai ana nufin da ka ji hadisin nan ba shikenan ka ce dole dole sai mudu ɗaya za a rinka alwala da shi, sai sa'i ɗaya za a rinka wanka da shi. Ba haka ake nufi ba. Manya manyan malaman nan ne suka fayyace mana wannan karatun.
Zai iya maka alwala.
Zai yi maka alwala wani jikon, wani jikon, eh.
Wani zubin sai ɗayan ma ya maka.
Kaga ya ragowa saboda jikinka babu, kamar da muka ce, babu kazanta sosai. Akwai yanayin kuma da sai ka haɗa fiya wata biyu ko ukun ma, saboda watakila ka shiga ƙura, an gane, dole da buƙatuwar sai ka dirza ka dirza, watakila ka fara wankewa ma tukun sannan ka zo ka ce za ka yi alwalan ma. Ana ganewa da kyau ko? To Allah ya datar da mu, Allah ka jibinci lamurin mu. Ina ganin mu tsaya a wannan babi saboda wannan alƙawari da na yi na wannan hadisi na ce zan to mana da shi, ko mu tsaya a wannan babi don mu dan samu kada lokaci ya cinye mana ba mu karasa wancan ba. In ya so Allah ya sa mana albarka, sati mai zuwa sai mu tashi babi na gaba. Kamar yadda idan baka manta ba, in ka duba ainihin turmuzin ka yanzu yanzu nan din, in ka duba turmuzin ka a wancan a jiya jiya nan da muka yi karatun nan na babun ala adullukum ala isbagul wudu'i kenan ko, a can ya ce qala Abu Isa wa fil babi an Aliyin wa Abdullahi bin Amrin wa bana Abbasin ko wa Abidata wa yuqalu Abidatu bin Amrin wa Aishata wa Abdurrahman bin Aisha al-Hadrami wa Anasin. Ya jiro mana akalla mutane wajen kimanin guda bakwai wanda suka rawaito wannan hadisi. Ya ce da Ibn Abbasin ko, to ruwa Ibn Abbasin din ita ma Imamu Tirmidhi ya fitar da ita, to ita ce na zo maka da ita a nan. Ka ganta, akwai ta a nan. Wannan Jami'u Sayyiri kenan, amma wanda Albani ya mata hakiki ne, an gane. Shi kuma wani babban malami shi ma ana ce mai Isamu Musa Hadi, shine wanda ya ƙara tsara shi, ya samu suna Asrajul Munir fi tartibi ahadith sahihil Jami'u Sagir. Shi Albani yayi tahqiqin Jami'u Sagir, Imamu Suyuti ne ya fara yi, Allah ya saka mada alkhairi. Wato yayi mana kamar wani kamus ne, an gane, na hadisi. Shine ya samu jami'u hadisi 10,000 ya tattare mana, amma ya yi shi a bisa tsarin alphabetical, an gane, alifin ala ala tsarin attahajji, alifin ba'un ta'un jimun, ana ganewa. Duk hadisin da ya fara da a, in ka tafi kawai zaka same shi a jera ka ya kawo, an ba ya kawo, duk haka ya kawo. Albani da ya tashi shi ma haka yi ma taƙiƙi. Bayan ya yi taƙiƙinsa shi ma sai ya bi shi bisa tsarin sa alifin ɗin nan, ba'un ɗin nan, ta'un ɗin nan. Dan Allah kuna ganewa da kyau ko? Haka shi kuma Albani da ya tashi sai da ya ware 5,000, ya ce 5,000 ba su inganta ba, 5,000 ne suka inganta. Tare da cewa kuma Imam Suyuti ya alƙawari a farkon littafinsa ya ce wa suntuhu anil me anil wadda'i wal wadda'ina, ya ce na tsare littafin nan ba zan kama hadisi na ƙarya ba. Albani ya ce bai cika sharaɗinsa ba, da mun da muka bi diddige hadisai na ƙarya da dama akwai a littafin. To shine hikimar da ya ji hankalin Imamu. Sifili biyu nake ji shine sayyihan, sifili ɗaya kuma da'ifa. To shi kuma wannan bawan Allah sai ya ɗau sahihan kawai, sai ya tsara mana su bisa tsari na babun fiqhu. Kaga sai an fi karuwa. Da hadisin da yake da alaka da sallah sai ya kawo mana shi a sallah.
Da hadisin da yake da alaka a zakka sai ya kawo mana shi a zakka. Dan Allah kuna ganewa? Saboda haka wannan kuma tsarin nasa sai ya fi kyau. Dan yanzu mun kana neman hadisi kawai da yake da mu'amala, ciniki ne, ana ganewa da kyau ko zakka ne, azumi ne, aikin haji ne, duk wani abu dai da yake da mu'amala yake da wannan hukuncin, shi kuma fi sa ya ce mar As-Sirajul Muniri fi tartibi ahadisi sahihil jami'is sagir. Dan Allah kuna gagan su dirka dirka guda biyu, ka gansu dirka dirka guda biyu, juz'ul awwal da juz'ul sani, ya tsara su malam. A Madina na siye su, riyal 100 na siya a wannan lokacin, za yi shekara akalla 10 yau, ina fata an gane, akalla ina jin. Dan yanzu in an ce riyal 100 kaga wajen 10,000 kenan, a lokacin bai fi 5,000 ba. An gane? Kanina Jamilu Salisu Sharfa da Allah ya saka mata da alkhairi, gaskiya dishi bin guzurin da na sai wannan littafin, kuma dishi ya ta kai ni. An gane? Eh, yaron nan ba zan manta da shi ba, kullum sai nema addu'a kuma ku mar Allah ya saka mar da alkhairi, Allah ya faranta mar, ai Allah ya cika mu burinsa, domin ya faranta min, shi ya kai ni naga haramin Allah, naga haramin annabin Allah. Sannan duk sanda zani zai ban guzuri sai na siyo littattafai. An gane? Duk waɗannan littattafai a can na siyo su, wanda ina ji da su a ciki. To shine ya kawo hadisin, kun gan shi anan. Gashi shine na farko, kaga yace babu fadlil wudu'i. Kaga ina ce maka shi wannan yayi me, sai ya tsarin babi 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 babi. Yanzu da hadisin da yake da falala, da yake bayani akan falala alwala da suke cikin Sahihu Jami'u Sagiri, in ka tashi neman sa can sai dai ka tafi alphabetical. Amma anan in ka tashi neman sa kawai tawo fadlul wudu'i, babun falalar alwala, ka gansa inda ya kawo su. Ga sunan hadisai ne wajen akalla guda 20. Ka gani kofin 20 ma kaga duk su ne nan, ka gana duk su ne. Kuma babu sifatul wudu'i, babu siffa alwala, ba mun yi ta ba, duk hadisan da suka kawo mana siffa alwala zai tattare mana su. Saboda haka littafin nan gaskiya yana da kyau, Allah ya datar da mu. To ga hadisin, shine hadisin ainihin Ibnu Abbasin ne, Ibnu Abbasin da ya rawaito mana shine gashi, bari in karanto shi anan kafin in zo in nuna maka shi anan ma akwai shi anan, bari mu karanto shi anan din. Malam yace babun fadlil wudu'i, babun falala alwala, a falala alwala ne ya kawo shi. Sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ataniyal lailata rabbi tabaraka wa ta'ala fi ahsani suratin. A bacci ne, kamar yadda malamai haka suka yi tafsirin karatun. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce daren jiya da asuba kenan bayan an wayi gari, Annabi ya ce daren jiya shine allailata, daren jiya Ubangiji na, an gane, ya zo min a cikin bacci na, an gane shine ma'ana ya zo min a cikin bacci na fi ahsani suratin, a cikin mafi kyan sura. Ka san Allah ya fi kowa kyau, ina fata an gane. Allah shi halicci mummuna, shi halicci kyakkyawa, amma shi kuma a karan kansa Allah ya fi kowa kyau. An gane? Allah jamilun ne, yuhibbul jamala, Allah kyakkyawa ne, ai yana son kyau ko, kamar yadda wani hadisin Annabi yake gaya mana. To Ubangiji ya zo min a cikin sura, a cikin yanayi, a cikin sura mafi kyau, a cikin bacci ake nufi nan, ba wai a Isra'i bane da Miraji da aka yi da shi. Faqala, sai Allah ya ce da ni, ya Muhammad, ya Annabi Muhammad, hal tadari, shin ka san fi ma yaqtasimul mala'ul a'la, ko ka san wasu ayyuka da mala'iku maɗaukaka, nan su ne almala'ikatu almuqarrabuna, su ake nufi almala'ul a'la, kamar yadda a tafsirin hadisin haka suka ce. Allah ne ya tambayi Annabi, ka san akan wani aiki maɗaukaka mala'iku makusanta na maɗaukaka suke rigima akan ɗaga aikin akai wa Allah? Ko ka san wannan aikin? Ka san ayyukan da mala'iku suke ribibi a junan suke rigima, wannan ya ce wallahi ni zan ɗauka kai wa Allah, wai dan ya burge Allah. Bawa ne ya aikin. Ka san ko aikin da mala'ika suka rinka rigima, suka rinka kokawa ɗaukar sa kai wa Allah yana da daraja mala. An gane da kyau ko? Shi ake so a nusar da mu don mu ringa yi. Ka san wannan aikin ya annabin Allah? Qultu la, sai na ce da Allah ban sani ba. Fa wada'a yadahu, sai Allah ya ɗora hannunsa baina katafi, tsakankanin kafaduna, tsakanin kafaduna, ƙirji kenan, baina katafi, hatta wajadtu bardaha, har sai da naji sanyin hannun Allah baina sadayya, a tsakankanin kirjina. Sadayya nonuwa na, ƙirji kenan, tsakanin nonuwa na, ƙirjin Annabi Ubangiji subhanahu wataala ya dora hannu. Allah yana da hannu, kuma ka bashi akan haka, yana da hannu kawai, ba ruwanka, amma ba irin hannun halittarsa bane. Amma ka ce Allah ba shi da hannu kuskure ne, kafirci ne ma, don siffa ce ta Allah. Siffofin Allah ma, duk siffa Allah da ya bawa kansa ka tabbatar da ita. An gane? Bi gairi tawilin wala tahrifin wala takyifin, kakkai matawili, kakka harrafa ta, ka ce kudura ake nufi, kai tahrifi.
Ya ɗora ƙudurarsa. To ai kuma ƙudura ma siffa ce mai zaman kanta. Wa ya ga inna Allaha ala kulli shay'in qadirun. Ya zaka faɗa wata siffa da wata siffa wacce Allah yana da ita? Ta aga taribi ne, kuskure ne wannan. Siffar ce ake so a ɗaukewa Allah kamar yadda Yahudawa suke, a nuna Allah ba shi da ita. Kar ku yi wannan aƙidar, mummuna ce, mutazilanci ne. Dan Allah kuna ganewa? Yace wala me, wala ta'dilin, kakkai ta'dili. Ta'dili kace Allah ba shi da ita. An gane? Wala takayifin, abu guda hudun nan duk wanda ya kafircewa Allah. Kakkai takayifi kace ga kaifiyarta, ga haƙiƙar yadda hannun Allah yake, wa ya sani? Annabin Allah bai taɓa mana bayanin haka ba. An gane? Ba taɓa sanar da annabin Allah an ce ya mana bayanin kaifiyar yadda Allah yake da kaifiyar siffofinsa ba, amma annabi ya faɗi siffofinsa, ga ɗaya daga ciki. Ya ɗora hannunsa, ka bashi akan haka, ba ruwanka. Allah ya ɗora hannunsa a ƙirjina. An gane? Shi annabin me yasa bai tsarkake bakinsa gabarin faɗin yadda ɗin ba? Dan wani ya ce, ah to ai mu yanzu ya za mu ce Allah yana da hannu? Annabi ya ce yana da hannun? Eh, fa wada'a yadahu, kai kuma ka ce fa wada'a qudratahu, eh, da sanya ƙudurarsa. Kai ka ji dan Allah, mutazilanci ne, ka kiyaye malam, ka bashi haka kawai, ba ruwanka. Allah yana da hannu, shikenan kawai. Da Allah ana ganewa da kyau ko? Ya ɗora hannunsa har sai da sanyin hannun Allah, ka ji fa, barda sanyin hannun Allah sai da na ji. Fa alimtu, shikenan a take a nan sai na sani ma fi samawati wa ma fil ardi, duk ilimin da yake sama da ƙasa sai da na ji a zuciyata. Sai aka sanar da annabi, sai na sani. Kaji, ka gani, kaga Allah, annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi tarayya da Allah a sanin gaibu ba, sanar da shi akai. Ilimin Allah da yake da shi babu wanda ya tarayya da Allah a sanin wannan. Dan yanzu da ya san abin da yake sammai bakwai da ƙasai bakwai ma ba duka ya sani ba, ya san wani ne bai san wani ba. Haƙiƙar ilimin Allah babu wanda ya san haƙiƙar ilimin Allah sai Allah. Shi ma wannan ka ce ga wani ya sani, kuskure ne jama'a, ku daina. Allah kiyaye. Sai Allah ya sanar da ni, sai na sani abin da yake sammai da abin da yake ƙasai. Faqala, sai Allah ya ƙara cewa da ni, ya Muhammad, ya annabi Muhammadu, hal tadari, shin ka san fima yahtasimu al-mala'ul ala? Ya ƙara dawo da tambayar can ko ka san ayyukan da mala'iku maɗaukaka suke rigima wajen ɗaukar aikin a tafi da shi sama? Qultu na'am, sai na ce eh, tunda yanzu an sanar da shi. Ai da ya ce la ko, amma yanzu fa ya ce fa alimtu, da Allah ya ɗora hannunsa a kirjina, ba sai ya sanar da ni na san ma fi sama. Ya ce qultu la, na ce na'am, na sani. Sai na ce fil kafarati ne, inda mala'iku suke rigiman nan maɗaukaka a kafara ne, akwai ibadun da suke kafara, wa darajati, da ayyukan da suke ɗaga darajar mutum a cikin waɗannan abubuwa guda biyu ne, fil kafarati wa darajati. A nan ne inda mala'iku suke rigima. Sai annabi ya fassara mana ga su. Wala kafaratu, kafara su ne almuksu fil masajidi, zama a cikin masallaci, ba da salawati, bayan salloli. Shine a wacce ruwaya intizaru salati ko ba da salati kenan, shine a wacce ruwayar. Da Allah kuna gane karatun? Yana daga cikin abin da yake kafara. An gane? Zunubanka sun ma yawa malam, zunuban mu sun mana yawa. Wani abu ne zai kankare mana zunubai? Yawan zama a masallaci. An gama sallah, zauna ta ibada, kai ta zikiri, an gane, kai ta ambatan Allah, nau'o'in ibada kala kala malam, kai ta yi har wata sallar ta zo. Kaga zama a cikin masallatai ba da salawati yana daga cikin abin da yake rugurguzo, yake kafara na zunubi. Na biyu, wala mashayu alal aqdami, da tafiya zuwa masallaci, ilal jama'ati, zuwa sallar jami'i. Kaga can mun faɗa ko a wacce ruwaya ko wa kasaratul khuta ila masajidi, haka wacce ruwaya ta ce ko, da yawan tafiya zuwa masallatai shine wannan ruwayar. Wala mashayu alal aqdami, da tafiya akan diga digai, fil ilal jama'ati, zuwa jami'i, zuwa sallar jami'i. Wannan yana ga cikin abin da yake kafara. Na uku, wa isbagul wudu'i, shine mahallin karatun, da cika alwala, da yin alwala mai kyau. Kaga can ma ya gaya mana ko isbagul wudu'i da shi ya fara. Alal me fil makarihi ko alal makarihi a waccan ruwayar. Da cika alwala shine karatun mu na jiya da muka yi ko, shine yanzu din muka dawo da shi. Cika alwala, a rinka yin uku uku, a rinka yin takaifiyar yadda annabi yayi fil makari a lokacin ki. Wanne ne lokacin ki? Lokacin sanyi, ko kuma malamai suka ce lokacin da baka da lafiya, baka san taɓa ruwan ma, amma daure wanke hannun sosai, zuba ruwan a jikinka sosai, wannan yana haifar da kafara, rugurguzo na zunubi. Kala, sai Ubangiji da bakinsa ya faɗa, annabi ne ya ba da wannan labarin. Sai Allah ya ce sadaqata ya Muhammad, ya annabi Muhammad, ka yi gaskiya.
Wannan haka ne, shine abin da yake, shine akan abin da mala'iku maɗaukaka suke rigima akai, shine kafara. Wa man fa'ala zalika, Allah yake gaya wa annabi, ya ce duk wanda ya aikata waɗannan abubuwa guda uku, asha bi khairin, zai rayu cikin alkhairi, kuma wa mata bi khairin, zai mutu cikin alkhairi. Allah kalamun ce mana aikata waɗannan abubuwa. Kaje Allah madaukakin sarki ya gaya annabi, wanda duk ya aikata waɗannan abubuwan, yake aikata su, zai yi rayuwa ta alkhairi, sannan zai mutu bisa alkhairi. Allah ka kaddara mana. Wa kana, kuma zai zamo, kana ji, in ji Allah, min hadi'atihi ka yaumi waladatuhu ummuhu, zai samu kafara. Duk mutumin da yake waɗannan abubuwa guda uku, to zai samu kafara daga zunubansa, dan zai dawo fes garau da shi kamar ran da babarsa ta haifar. Jariri ran da aka haifar, malam, yana da zunubi? To shi ma inda mutum yana aikata waɗannan abubuwa guda uku, kafara suke zaman mar, zai wayi gari, zai dawo ka yaumi waladatuhu ummu, kamar yadda babarsa ta haifar, ranar da babarsa ta haifar. Wa qala Muhammad, wa qala, sai Allah ya ce, kuna jin karatun ko? Ya Muhammad, ya annabi Muhammad, idza sallaita, shine abin da nake so da man sanar da mu, addu'ar da nace, idza sallaita, idan kai sallah, idan ka gama sallah, faqul, wannan yana daga cikin azakarin da ake yi a gurbin sallah. Idan ka gama sallah, faqul, ka ce, Allahumma inni as'aluka fi'lal khairati wa tarkal munkarati wa hubbal masakini wa an taghfira li wa tarhamani wa tatuba alayya, wa idza aradta bi ibadika fitnatan faqbidni ilayka ghayra maftunin. To shine a nan malam ya kawo ta, shine wannan littafi shi ma da na ƙara tawo mana da shi. Gata inda na danne ɗin nan, shafi na 52 kenan, kun gan shi. Shi kuma wannan sunansa Tazkirul Akhyari bi sahihil adiyati wal azkari al mashru'a fil adabari, ayyani adabari salawati. Wannan littafi na wani babban malami ne, ana ce ma Abdul Qadir bin Muhammad al-Jazairi, mutumin Algeria ne. Shi ma wannan littafi kun gan shi, ya tattare mana addu'o'i da zikiran da ake a gurbin sallah, wanda abun bakin ciki, abun takaici, mafiya ba mu san su ba, mafiya ba mai. Akwai azkara akalla wajen guda 10 da ake a gurbin sallah. Akwai addu'o'i su ma akalla wajen guda 10, in ka hada wajen 20, duk da ake a gurbin sallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mutum ya tashi tun ya falle ya tafi sabgogin rayuwa. Ina za ya albarka? Ina za a dace malam a rayuwa? Saurin me kake? Garajen me kake yi? Wannan littafi na daɗe da siyansa, kuma na daɗe na nuna muku shi. A lokacin waɗansu su siya, a lokacin naira ɗari ɗari ina jin muka rinka siyansa, an gane. Daga baya muka je aka ce babu, yanzu haka akwai shi, yanzu haka babu. Dan ko gaskiya ba mamaki ba za a samar ba, tunda mun daɗe, dan za a kalla wajen shekara 5 kofi, ko ba haka ba ne, da siyan wannan littafi. Amma duk a zakari sahihai kuma ya kawo mana sahihai. To shine a ciki ya kawo mana a cikin ɓangaren addu'o'i, wannan yake shine addu'a ta farko ma da ya fara kawowa. Su ma da ya kawo mana addu'o'i akalla guda tara, ya fara a zakaru, su ya fara kawowa. Baka ji ya ce ba bi sahihil adiyatu wal azkari, tunasantar da bayin Allah na gari, fiyayyin bayawa, kai ake so a tunasantar da kai dan ka ringa yin waɗannan azakarin. An gane, addu'o'i da azakaru, ya kawo azakaru wajen guda 10, ya kawo addu'o'i guda 10, da wannan addu'ar ya fara shine an ibn Abbasin radiyallahu anhu qala qala rasulullahi atani al-lailata rabbi tabaraka wa ta'ala fi ahsani surati. Ba shi na ja muku ba yanzu, ko ba shi ba ne? An gane da kyau ko? To sai ya ce wannan addu'a tana daga cikin addu'ar da ake yi kenan yanzu bayan me? Bayan sallah. Allah ne ya lakanta wa annabi, mu ma gashi annabi ya lakanta mana. Da abin da Allah ya lakanta wa annabi, Allah lakanta mana. Idan kai sallah kai wannan addu'ar, jama'a, tana da muhimmanci. Na rantse da Allah ya kamata mu lazamce ta. Allahumma inni as'aluka fi'lal khairati, Allah ina roƙonka aikata aikin alkhairi, ka hore min aikata aikin alkhairi. Wa tarkal munkarati, Allah ina roƙonka in ba aikata munana. Allah ina roƙonka barin aiki munana, in bari yin aiki munana. Wa hubbal masakin, Allah ina roƙonka san miskinai, bayin Allah na gari kenan. Ba ana nufin wai ko kutare ake nufi nan, ko talakawa ba, ko matsiyata ba su ake nufi ba. Mutane masu tsoron Allah, masu biyayya ga Allah. Allah ka hore mun son su. An gane, dan kana son bayan Allah na gari zaka tayi tare da su, in ko kana kin su ba kai ba su. Ka hore mun son bayin Allah na gari. Wa anta gafira li, Allah ka gafarta mun. Wa tarhamani, Allah kai mun rahama. Wa tatuba alayya, Allah ka karɓi tubana. Dan Allah kuna ji ko? Wa idza aradta bi ibadika fitnatan, idan kayi nufin jarraba bayinka da wata fitina da za ta raba ka da su, Fitinar da za ta raba Allah, za ta raba ka da Allah, ita ake cewa fitina malam. Duk abin da zai raba ka da Allah, sabo ne ko a'a shirka ne ko bid'a ce, idan ka yi nufin bayinka za ka jarabe su da wannan fitinar, su barka su rabu da kai, Allah ni faqbidni ilaika, kai gaggawa ɗaukar raina in tafi gare ka, gaira mafatunin, in je wajen ka garau ba tare da na je da wannan fitinar ba. Kamar yanzu kana zama ɗan shi'a, wayyo ka yi bala, za ka da bala'i. Fitina ce, shi an ci fitina ne malam, mutazilanci fitina ne, kadariyanci fitina ne malam. Ni yana ga cikin abubuwan da zai raba ka da Allah. Mutum ya ce shi wai bai yadda da hadisan annabi sai alqur'ani kawai, kaga khawarijanci kenan, fitina ce malam. An gane shi an ce yanzu ka ringa zagin sabon annabi, an gane ka ƙi addinin Allah, baka yadda da qur'ani ba, baka yadda da hadisan annabi ba, an gane wannan fitina ce. Duk yayin da ka shiga wannan fitinar ka mutu akan ta, wallahi mutum ba zai shiga aljanna ba. To irin wannan ita ce ake nufi fitina. Da abin da zai raba ka da Allah, abin da malamai suka ce kenan, sunansa fitina. Idan ka jarrabu mutane da shi, ka kaddara wa mutane shi, Allah ne ka kaddara mu a daidai wannan lokacin, Allah ya gaggawa ɗaukar raina in mutu in je ma lami lafiya saliman garau da ni. Wannan addu'a fa Allah ne ya lakanta annabi, ya ce ya ringa yi. To yasa na kawo muku wannan littafin, tana ga cikin azakaru mai azakarul da ake adabaru salawati da aka shar'anta mana mu ringa yi a gurbin sallah. Wa darajatu, to kuma kaji sai annabi ya ci gaba da bayanin daraja. Ba an ce mala'iku suna rigima ne akan abubuwa guda biyu ba, fil kafarati wa darajati. Ai haka ne ko? Ko a wajen ayyuka da suke yin rugurguzo na zunubi da kuma ayyuka da suke daga darajar mutum, ai anan ne mala'iku suke rigima wajen ɗauka ko. To ga daraja ta ɗin shine na farko, ifsha'u salami, yaɗa sallama. Kai yaɗa sallama, mala'iku suna rigima wajen ɗiban ladanka. Yaɗa sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan Allah jama'a mun faɗa fa lada ne tsawo mai yawa. Dan duk sanda ka ce ka gama da ɗan uwanka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, lada fa 30. Assalamu alaikum kawai lada 10. In ka ƙara wa rahmatullahi lada 10, wa barakatuhu lada 30 fa. Mafi yawa yanzu ya mu shige ba ma sallaman nan, yaɗa ta, yaɗa ta malam lada ne. Domin a wuni yaɗa ta a wuni ka ga ladan da zaka samu. Da kai da wanda bai yaɗa ta a wuni ba, dan Allah darajar ku ɗaya? Kaga kuwa zaka samu ɗaukaka. Wa id'amu ta'ami, abu na biyu da yake daga daraja, an gane, ciyar da abinci. Allah kai mana lamana samala, hasatan irin wannan lokaci da ake fama da yanayi. It'amu ta'ami, ciyar da abinci yana daga abin da ake daga shi, mala'iku suke rigima wajen ɗaukar ladanka a kaiwa Allah, ciyar da abinci. Sannan na uku, wassalatu bil laili wan nasu niyamun, qiyamul laili, sallah da daddare yana daga darajar mutum a wajen Allah. Su waɗannan ba kafara suke jawo mutum ba, suna jawo mutum darajar ka ta ɗaukaka, ta girmama a wajen Allah. Qiyamul laili a lokacin da kafirai, Yahudawa, fasikai suna ta bacci, shine wannan su niyamun. Kai kuma ka tashi kai sallah ko raka'a biyu ce, kai wutire ɗaya ka ringa yi, kar ka yadda da dara ce baka qiyamul laili. Mafi yawa raka'a 11 haka annabi yake yi, bi sallama, bi sallama, bi sallama, kai wutiri da ɗaya, ita ce kiyamul lailin da annabi ya fi yawan yi. Mafi karanci kai bi sallama, bi sallama, sai kai wutiri da ɗaya. Aisha ta ce annabi bai taɓa barin kiyamul laili ba, an gafarta masa, ba yi da zunubi, saboda ɗaukakar daraja ne. Shi yanzu ƙarin ɗaukakar daraja kawai yake nema a wajen Allah, amma komai an yi wa annabi, bai taɓa sabo ba. Amma Aisha ta ce annabi duk dare sai ya kiyamul laili. Take gaya wa ɗanta, ɗan wanta, ɗan ƙaninta, ɗan ɗan uwanta, kada ka yadda ka ba kiyamul laili, domin ban taɓa ganin annabi ya ba kiyamul laili ba. Idan yana kasala ko ba shi da lafiya ma, ta ce a zaune yake kiyamul laili. To jama'a ka ji fa annabi fa. To ƙara ɗaukaka, ɗaga darajar ka zai in kana waɗannan abubuwa guda uku. Jama'a kun mun ji kafara abubuwa guda uku, abubuwan da suke ɗaga darajar mutum abubuwa guda uku. Allah Maɗaukakin sarki shi ya sanar da annabi Muhammadu wannan abubuwa. To mahallin karatun dai daman dan mu ƙara samu ƙaru, dan a can wancan ruwaya da muka yi kaga kafara ta ya kawo mana, ko ba haka bane? A wancan hadisi da muka yi na jiya kawai sai ya takaita a ruwayarsa akan kawo mana kafaratu, amma akwai darajatu. Kaga an gane babu ainihin abin da yake haifar da daraja din illa a wannan ruwaya gashi ya kawo mana. Sannan a wannan ruwaya ku nemi wannan littafi ko kuma ku yi photocopy sa in kun ga za ku iya, ku yi photocopy sa. Duk addu'o'in da ake bayan sallar, a bayan sallolin nan na farilla, malamin nan ya kawo mana su. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya taimake mu, Allah ya jibinci lamarin mu. Wannan shine adabu zufafi, kun gan shi wannan bugu, ni kaina ina jin wajen 500 na siye shi a daidai wannan lokacin, yau wajen shekara ainihin wato 8 kenan.
Na ga tun 2002 na siye shi. Kaga shekara nawa ma? 18. An gane, tun da yau muna 2020, to tun 2002 gashi haka na siye shi. Daga baya sai na ga wannan shi ma sai na ƙara siye. Ni yanzu wannan zan duba. An gane, kuma wannan yanzu ba za a samar ba, amma in za mu shi zan duba. Yanzu wanda yake a kasuwa wannan ne, gaskiyar magana na Makatabul Islami ne, da mun wannan nawan shi ya karɓa a wannan lokacin ma ya buga. An gane, shi Tsandari, dan Tsandari a kantinsa ake samu. Na wannan ya karɓa, za a ga ni na mai farar takarda ne sosai, shi kuma nasa yanzu za a ga bugun da ya yi shi ma bugu ne mai kyau, amma za a ga bulun tawada ne, tawadar bulu ce abin da yake nan. Daga baya sai aka kawo wannan, wannan kuma na Maktabatul Ma'arif ne. Daga baya Albani ya koma Maktabatul Ma'arif, saboda shi wannan Maktabatul Islami din alha'ini ne, alha'ini ne, da shi suka fara mu'amala. An gane da kyau ko? Daga baya sai ya rinka zuwa da ainihin ha'inci, sai ya buga littafin kafin Albani ya ce a buga, ya buga ya siyar. Sai Albani ya tahqiqi, ya ce na gano akwai gyare-gyare da na yi, akwai wasu ƙare-ƙare da zan yi. Ya ce ka bari kar ka buga, zan aiko ma. Kafin ya aiko sai ya zaro ya buga, sai ya buga. Da ƙarshe suka yi baran-baran, ya ce a kai ba mutumin kirki ba ne, alha'ini ne, na daina mu'amala da kai. Sai ya koma ma'amala da Maktabatul Ma'arif lin nashr wat tawzi'i li sahibiha Sa'ad Abdurrahman Rashidi da take Riyadh a Makka. Shi wannan amintaccen mutum ne. A yanzu haka maktabarsa akwai ta, in ka je Maka ana zuwa ana sayan littattafai a maktabar. An gane, sai dai littafansa in ya buga sun fo na wannan daman tsada da daraja, don wannan yakan yi taƙiƙi kuma yakan riƙe amana, abin da ya ce shi yake mar. Don haka duk littafin Albani in mun ga na Maktabatul Ma'arif shi muke siyi. An gane, don ya tashi daga wannan makatabar. In ba mu samu ba mu sai wannan din ba yadda za mu. An gane, saboda a ce da babu kwanda ba daɗi, shine abin da muke yi. Ana gane da kyau ko? Saboda haka yanzu wannan makatabar, an gane, kaga ya ce ɗaba'atin ash-shari'iyya alwahida, wai ita ce wacce shari'a ta yadda da ita, ita ne yadda da ita. Sannan munaqahatun wa mazida, akwai ƙare-ƙare, sannan akwai tace wasu abubuwan da ya ga bai kamata ba, daga baya ya ƙara ainihin tacewa ya zubar da su. Don haka in za mu yi karatun wannan zan duba ne, saboda za a ƙaru, za mu ga wasu ƙare-ƙare daban-daban. Ina fata ana gane da kyau ko? Amma da mafi yawan karatun duk za a samu a nan, ba za a ce ba za a samu ba. Ku siya, saboda me? Ita wannan ɗin da za a same ta yanzu sai in ce mi ta ɗin, to amma ba za a same ta ba. Kun ga dai mai hadu ba ne haka na siye shi a lokacin da na siye shi ma ₦1000 na siya. Ana gane. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya taimake mu. To gwa maki ai download din da ta kamar yadda yake cewa wayoyinka wataƙila za ka iya yi. An gane, amma lalle sai ka rubuta Maktabatul Ma'arif ɗin nan, wataƙila ita ce za ka iya samu. Allah ka datar da mu, Allah ya taimake mu.
Amma a cikin aikin alwala ba a hana magana ba. Zai iya yin waɗansu addu'o'i a cikin lokacin da
A ba a ce ba mala, kana yi ai ka zo bid'a, ai ka aikata wancan bid'ar. Kowace irin addu'a kai kuwa, tunda ba a yi ka da kai. Ya ce amma magana alwala yana yi, kana alwala kana magana kana surutu duk ya halatta, ba wani nasi da ya ce mana ba a surutu. An gane da kyau ko? Amma addu'o'in nan tunda ba a ce a yi ba, kar kuma kana yi ka ce bari in rinka addu'o'i saboda alwala ce a ba ce mai falala. A'a, in ka gama sai kai addu'a. Ma'ana tunda dama ai sharaɗin addu'a ne ita kanta, daga sharaɗin karɓar addu'a ayi alwala. Yanzu addu'a nake so in yi, sai ka ce bari in yi alwala. Ai yana daga cikin adabu du'a'i. A cikin littattafan da suke kawo mana ainihin addu'o'i, ladaban addu'o'i, zaka sun ce da alwala a ciki. Kafin kai addu'ar kai alwala, sannan sai kai raka'a biyu ma, sannan sai ka daga hannu kai addu'a. Amma ba kana alwala ba kana addu'o'i. Kun fahimci abin da yake nufi? Kana alwalar kana addu'o'i, sai mu ce ma wace kai? Ka gani, ka ga ita kanta ladabin addu'a, amma an ce ka bari sai kai alwalar. To ai ba gama alwalar ba kana yin addu'ar. An gane, amma zikirin da ake a alwala wanda ake sunnar Annabi, kafin ka fara alwala ka ce bismillah. In ka gama ga ibada ta haɗu, ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni, shikenan iyakan nan ko babu waj'alni min ibadika. Allah ya datar da mu, Allah ya taimake mu, Allah ya sabo ne. Eh, amma dai ba ma yi din.
Malam, wannan nafsin ya nuna Annabi ya ga Allah kenan.
Ƙwarai ma kuwa, ya nuna ya ga Allah ma fa nan a bacci, ba ido ƙuru-ƙuru ba. Annabi ya ga Allah ido ƙuru-ƙuru, saɓani ne tun da kan sabbai ya biyo baya kuma har yau. Annabi ya ga Allah da idansa na ka ƙuru-ƙuru, saɓani ne tun daga kan sahabbai. Wasu suka ce ya gan shi ido ƙuru-ƙuru, wasu suka ce bai gan shi ba. Ibn Abbasin yana cikin wanda ya ce bai gan shi ba. Ina fata an gane, ya sauka da kan ya gan shi amma da zuciyarsa, ba ido ƙuru-ƙuru ba, walau Isra'in da ya tafi ma. Kana kiyayewa da kyau ko? Saɓani ne na malamai.
An gane, wasu suka ce ya gan shi da idan sanaka ƙuru-ƙuru a Isra'i, wasu suka ce a Isra'in ma bai gan shi da idan sanaka ba ƙuru-ƙuru. Wannan kuma ita ce fato da tafarin jayi, don ita Imam Muslim ya kawo a cikin muƙaddamarsa a cikin Sahihu Muslim. An tambayi Annabi, ka ga Allah da idan ka ƙuru-ƙuru? Ya ce anna arahu, nurun ne, anna arahu, haske ne Allah, ya zan gan shi da ido na naka? Ya musanta. To a nan mafi yawan mal sahabban Annabi suka tafi akan wannan fatawa. Allah ka gafarta mana. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin.